Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai rahimi. Barka da zuwa wannan zaure namu, barka da zuwa wannan aji na koyon harshen Farisanci. Abubuwan da za mu fara da shi shimfiɗa ne, zai zamanto littafi ne na 'yan aji ɗaya na karatun Farisanci. Shi hanyar da muka ɗauka zai zamanto hanya ne wanda farkon shi ana amfani da gani da ido da kuma ji da sauraro ta hanyar kunnuwa kenan domin koyon shi harshen na Farisanci. Daga baya insha Allahu za mu koyi yadda ake karanta rubutu, sannan kuma yadda ake magana sosai da kuma yin tunani a kan shi ko kuma a cikin ya zamanto cewa tunanin mutum ƙwaƙwalwarsa ta harshen Farisanci ɗin ne, sannan kuma a kai ga ba da jawabi. Allahu dai shi wannan farkon farawa shimfiɗa ne, zai zamanto cewa aji ɗaya ya ƙunshi ɓangarori daban-daban. Ɓangare na farko zai zamanto hotuna ne kawai za mu dinga nunawa domin ido ya koya gani, sannan kuma ya haɗa gani ɗin da sunan da aka ba ma hoton, sannan kuma kunne ya ji yadda ake furta sunan da aka gani a rubuce. Marhali na gaba zai zamanto kaman koyan wasu silsila ne da kuma haruffan shi harshen Farisanci ɗin, wanda a ƙarshen aji na ɗaya dai in Allah ya yarda zai zamanto mutum ya san harufofin da kuma yadda ake karanta su da kuma yadda sukan bayyana a rubuce. Shi koyon harshe ɗin zai zamanto cewa banda ɓangaren Farisanci akwai wani ɓangare mai suna Negaresh, shi ma wani aji ne daban. Ina sa rai insha Allahu za mu bibiya wannan shi ma domin koyon yadda ake rubutu. Farkonsa zai zamanto cewa kaman mutum ya koyi yadda ake motsa hannu wajen rubuta harshen Farisanci ɗin. Allahu ko da a kan littafi ne wanda an riga an yi rubutun Farisanci ɗin domin koya amma an daddatsa su, mutum zai yi amfani da fensiri ko biro ko alƙalami ya hau kai ya zana, sai ya zamanto cewa hannu shi ma zai koya. To wajen farawa ɗin dai kun ga mun kawo maganan ido, mun kawo maganan kunne da kuma yatsun hannuwa, duka da tunani ƙwaƙwalwa za su haɗu su yi aiki da juna wajen koyon shi harshe ɗin. Kamar yadda na faɗa a ƙofa wajen shiga ga shi wannan darasi namu, a ƙarshen aji na farko haruffan harshen Farisanci za mu koya. Amma yau za mu fara ta hanyoyin gani da ji da kuma rubutu, wanda rubutun ba dole a wannan ajin ne za a fara ba, wani aji ne daban. To ɓangare na farko ɗin ya shafi gani da ji. Shi kamar da harshen Farisanci ana iya cewa ɓangare na farko bakshe awwal, sunan shi Negareha, wato ya shafi kallo haka, abubuwan da mutum zai gani ko kaman abubuwan da aka zana ko kuma hotuna. Ya zamanto cewa idan mutum ya gani zai ba da ma'anan menene ya gani, sannan suna zai ga suna da kuma yadda aka rubuta shi. Allahu shi wannan hanya ko kuma wannan hanya ɗin kenan zan ce da aka ɗauka kusan a tabi'ance abin da ke faruwa kenan. Idan muka lura, idan aka samu ƙaruwa, yaro ko yarinya, jaririya ko jariri, farko dai ta yadda su ma akan fara koyan harshe na uwa ta hanyar gani ne. Yawanci da gani da ji, suna gani sannan suna ji, suna gani suna ji.
Daga fuskokin da suke gani, abubuwan da suke gani a ɗaki, a gida, har ya zuwa idan an girma an fita ana wasa a waje cikin gida ko kuma a layi ko kuma a makaranta da sauransu da sauransu dai. Shi ma mun ɗan gutsuro hakan ne a cikin wannan karatun namu. Za mu fara da hanyar gani da kuma ji. Sannan domin ƙara, me zan ce kenan, ba ma ajin namu armashi, mu gyaggyara shi a mishi kwalliya, mun fara na kawo wannan aya na Alkur'ani wanda shi ma ya shafi abubuwa da muka yi magana a kai, misali musamman maganan ji da sauraro. Bismillahirrahmanirrahim. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To, hoto na farko da zan nuna a wannan ɓangare na farko, نگاره اول به خانه ما خوش آمدی. Hoto ne da ya shafi gida. Sannan abin da yake da mahimmanci a nan ba wai abin da na karanta a nan ɗin ya zamanto cewa yanzu yanzu ne za mu koya ba. A hadafi a nan shine dai kamar yadda muka yi a shafin shimfiɗa, ya zamanto cewa kallo ne, ido ya gani, sannan ido ɗin ya haɗa da ji da kuma ganin rubutu, abin da aka gani menene yake nufi, yaya ake rubuta shi. Nan dai ɗaki ne misali, muna iya ganin iyaye da yara da waƴansu abubuwa da ke kan tebura, labule, window, kofuna, agogo da sauransu. Da shi za mu fara. Sannan a nan shi ma akwai wani tunatarwa wanda yake da mahimmanci daga Alkur'ani akan cewa lallai yana da kyau, umarni ne cewa mu kyautata ma iyayenmu. Da Hausan Farisanci ga shi nan a rubuce: به پدر و مادر، به پدر و مادر خود نیکی کنید. To, lawun ƙara cewa abin da na karanta ɗin ni ma dai duk gabaki ɗaya tare muke, ba harshe na ne na farko ba, ba harshe na ne na biyu ba, kusan zan ce harshe ne na uku, duka koya muke yi. Amma dai akwai wani ɗan tajraba da nake da shi na ɗan shekaru, shi ya sa na yi wannan ƙoƙarin. Muna fatan kuma Allah ya sa albarka abin ya zamanto cewa zai amfanar. To ba wai abin da na karanta ɗin shine hadafi ba, ina sake nanatawa shi hoton ne da kuma sunayen da za mu koya. Misali, a nan akwai sunaye guda huɗu, gashi muna gani abin da yake a hoto ga kuma suna a ƙasa. Na farko Baba, na biyu Madar, na uku Azade, na huɗu Amin. Na farkon dai suna ne na uba, na biyun uwa, na ukun suna ne na yarinya, kamar a ce Hassana haka. Su suna da suna a harshen Farisanci, suna Azade. Wannan shi ma Amin, kuma muna da suna Amin kamar Muhammad dai, sunaye ne gashi an rubuta. Banda irin rubutu mai sauƙi ga wanda ke fara koyon Farisanci, akwai rubutu wanda za mu iya cewa yana da wuyan karantawa. To shi ma dai tun daga aji na farko, tun daga rana na farko wajen koyon harshen Farisancin namu, muna tunanin cewa yana da mahimmanci shi ma mutum ya gani, ido ɗin ya gani, a hankali a hankali zai saba da shi. Nan na kawo shi ba da nufin cewa a yanzu yanzu a yau ɗin nan a wannan ajin ya zamanto cewa an koyi wannan rubutun ba, an koyi karantawa ko kuma an koyi ma'anansu. A'a, hadafi shine kawai mutum ya gani sannan ya ji. Da yardan Allah idan mun je gaba an yi nisa sosai, za mu kai marhalin da za a iya haka ɗin, mutum zai iya karantawa sannan kuma za a iya fahimtar abin da ke aka rubuta ko kuma ake karantawa. Nan ƙara nanatawa, hadafi shine gani da ji.
Shi shi'iri yana da mahimmanci a al'adu na Farisawa, sannan kuma akwai ɗimbin ilimi sosai a ƙunshe da shi'irorin da suke da shi. Saboda haka mu ma na ɗau niyyan in kawo shi tun daga ranar farko mu ji mu gani. Bari ni ma in ɗan gwada karantawa misali wannan shi'irin akan Khudaye Mehraban. Khuda yana nufin Ubangiji kenan. Khudaye Mehraban sunan shi'irin kenan. با این دو دست کوچکم دست می‌برم پیش خدا. با این دو دست کوچکم دست می‌برم پیش خدا. با دل پاک، با دل پاک و روشنم دعا کنم دعا دعا. باز ای خدای مهربان بشنو دعاهای مرا، دعا برای مادرم، دعا به شادی بابا. به خانه ها صفا بده، به جان ما وفا بده. پروین دولت آبادی. To wannan dai nawa kenan ni ma ɗan koyo, amma mu saurara daga ahalin abin zai fi, shi yasa na kawo nan, shi ma ana iya kunnawa sai mu saurara mu ji.
خدای مهربان. با این دو دست کوچکم دست می‌برم پیش خدا. با دل پاک روشنم دعا کنم دعا دعا. باز ای خدای مهربان بشنو دعاهای مرا. دعا برای مادرم، دعا به شادی بابا. به خانه ها صفا بده، به جان ما وفا بده. پروین دولت آبادی.
با این دو دست کوچکم دست می‌برم پیش خدا. با دل پاک و روشنم دعا کنم دعا دعا. دعا کنم دعا دعا. آهای خدا خدا خدا، بشنو دعاهای مرا. دعا برای مادرم، دعا به شادی بابا. به خانه ها صفا بده، به جان ما وفا بده. به خانه ها صفا بده، به جان ما وفا بده.
To, a nan dai na ji kamar wajen da suke karantawa باز ای خدای مهربان, su sun karanta باز ای خدای خدا kamar haka. To, mun dai gani sannan kuma mun saurara, shine hadafi na farko. Sannan ga shi a nan misali kalman da muka gani ɗazun, baba, ga kalman madar. Sai kuma wani ɗan abu da nake so in ƙara a shi nan da muke kallo, misali yana da mahimmanci kamar wannan wajen. Shi be haka aka rubuta shi, wani kalar rubutu ne haka. Kun ga wannan be ɗin da misali wannan be ɗin duka abu ɗaya ne. Wannan kun ga ya fi sauƙin karantawa, an fi ganewa da shi. Wannan he ne bayan be ɗin. Amma kun ga nan he ɗin yanda ake rubuta shi haka suke rubuta shi. Idan mutum ba ya saba ba ko an gaya masa ko an faɗa wa mutum, yakan yi wuyan Karantawa haka. To tun yanzu dai mu fara gani mu saurara. Ga nan be, khane, shi ma nan he ne suka yi shi lanƙwashe, lanƙwashe haka. Ga wannan shi ma he ne, wannan shi ma dai haka. Za mu ga irin haka akai akai. Hankali a hankali dai shi za a koya karanta irin wannan ɗin. نگاره دو، نگاره دو، بچه ها آماده. Shi wannan hoton shi ma za mu yi aiki a kai in Allah ya yarda ranar da za mu haɗu, bayan an saurari wannan ajin kenan. Hoton kamar yana nuna shiri ne na fita. Ga shi mutane a bakin ƙofa, kamar an shirya, ana tunani ko an ɗau aniyan tafiya zuwa makaranta kenan. Ana iya rubuta abubuwan da aka gani, misali baba, mama, idan muka sa ma wannan suna Amin, da kuma sauran abubuwa dai idan kun iya kafin wannan ajin ana iya rubutawa, idan ba a iya ba dai nan gaba za a koya, misali labule, window, fulawa da shi tabarma da sauransu. Wanda ya fi muhimmanci a nan kala na blue kenan ake cewa shi da Farisanci آبی. Ga kuma littafi ana ce mishi کتاب. Ga takalma کفش. Ga jakan zuwa makaranta ko zuwa aiki کیف. Ga kuma suna Azadeh. To wannan yana da muhimmanci ya zamanto cewa an koya آبی، کتاب، کفش، کیف، آزاده. Ɓangare na uku, an fita daga gida kenan zuwa waje, misali kamar hanyar zuwa makaranta. Da mene da mene mukan iya gani a nan? Akwai tuta, akwai masallaci, akwai lambu, misali ga shago, ga keke, ga motoci, ga mai nuna taimakawa wajen tsallake hanya, titi ga yara, ga ruwa. Sannan kaloli daban-daban ana iya gani. Shi ma duka za mu koya a hankali a hankali. Shi نگاره 3، یک و دو و سه، راه مدرسه، hanyar zuwa makaranta. Kun ga mun fara daga gida zuwa bakin ƙofa, yanzu an fito waje kenan. Tunda shi ma نگاره چهار، نگاره ɓangare na huɗu ya shafi makaranta ne, na haɗa su nan a wannan shafin gabaki ɗaya. Ga hoto na makaranta مدرسه، مدرسه. Ga aji na karatu کلاس. Ga ruwa da yake fitowa daga famfo آب. Ga littafi کتاب. Ga kala na blue آبی. Ga shugaban makaranta misali مدیر. Ga ruwa kuma kamar na teku آب، آزاده، مسجد، مدرسه. Su wannan kalmomi yana da kyau a bibbiya, a koya yadda ake faɗansu. Marhali na gaba shi ma nan wani shi'iri ne, shi'irin راه مدرسه, kaman hanyar makaranta kenan. Zan gwada karantawa. راه مدرسه باز هم موی مرا مادرم شانه زده، روی پیراهن من نقش پروانه زده. مادرم داده به من کیف زیبای مرا، هست امروز قشنگ همه چیز همه جا. پدرم باز ما را می‌سپارد به خدا، می‌کشد بر سر من دست پرمهرش را. روی لب‌های همه خنده مهمان شده است، موقع رفتن من به دبستان شده است. افسانه شعبان نژاد.
Mu ji daga ahalin abun na mu kunna shi.
راه مدرسه. باز هم موی مرا مادرم شانه زده، روی پیراهن من نقش پروانه زده. مادرم داده به من کیف زیبای مرا، هست امروز قشنگ همه چیز و همه جا. پدرم باز مرا می سپارد به خدا، می کشد بر سر من دست پرمهرش را. روی لبهای همه خنده مهمان شده است، موقع رفتن من به دبستان شده است. افسانه شعبان نژاد.
بازم موی مرا مادرم شانه زده، روی پیراهن من نقش پروانه زده. مادرم داده به من کیف زیبای مرا، هست امروز قشنگ همه چیز و همه جا، همه چیز و همه جا. پدرم باز مرا می‌سپارد به خدا، می‌کشد بر سر من دست پرمهرش را. روی لب‌های همه خنده مهمان شده است، موقع رفتن من به دبستان شده است، به دبستان شده است.
A je makaranta a sha wasa da karatu lafiya. Mu je gaba. Kafin mu wuce dai, in ƙara tunatarwa cewa wannan hadafi gani ne da ji. نگاره 5, ɓangare na biyar kenan. از کلاس ما چه خبر. Shi ma ga hoto nan da ya shafi aji, abubuwan da mutum zai iya gani. Zai kyau ku rubuta abubuwan da kuke gani a wannan hoton. Sunayen da ke da muhimmanci wannan ɓangaren nake so mu koya. Na farko Imam, hoto ne gashi na Imam Khomeini, Allah ya masa rahama. Sai hoto na tuta, parcham, alƙalami ko kuma fensiri, medad, miz wato teburi kenan da ake sa littattafai a yi karatu ko kuma a yi karatu da rubutu da sauransu, miz. Nimkat kamar kujera kenan inda ake zama, ya zamanto cewa teburi na gaba a aji kenan. Sai kuma wannan kala ruwa na obi. Mun zo ƙarshen karatunmu na yau. Allah taimaka, sai zama na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.